Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Igiyar Rayuwa kashi na 22 na marubuciya Fatima Muhammad Wurin, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Sai da suka gama cin abincin suna shirin sauka daga dining ɗin da niyyar tafiya, mamma na shigowa. Da gudu Little ta je ta rungume ta tana cewa, "Oyoyo granny." Mama ta ce, "Oyoyo, ya kike?" Tana kwaɓe fuska ta ce, "Lafiya lau, amma ban ga Papi ba." Mama ta ce, "Ayya, sorry, yanzu ku je ku gan shi. Ni ma ina na zo ne in dan shirya." Little tsalle ta fice. Gaida mamma dai suka yi suna tambayar ya jikin na, ta ce yayi sauƙi alhamdulillah. Jinin ya sauka, kila sallame shi da daddare ko gobe. Mura ce dai, sai a hankali za ta sake shi. Ajiyar zuciya suka sauke. Nuru ta ce, ba abin da za a iya yi akan wannan din yanzu? Mama ta ce, babu, mun yi magana da Dr. Aslam da safen nan. Ya ce ba wai ya kamu da wani ciwo ba ne, yana barazana ne dai saboda baki da ya. Amra ta ce, to Allah ya bashi lafiya. Suka ce amin. Mimi ta ce, to da wa kika bar shi kenan? Mama ta ce, wai ai family sun cika ɗakin tab. Ku je, ni ma wanka kawai zan yi in tafi. Nuri, ki je ɗakin shi ki ɗaukan mishi ƙananan kaya da soso da sabulu ku tafa mishi da shi. Nuri ta ce, okay, lunch ɗin shi ne a ciki a wancan basket ɗin, za mu iya tafiya da shi ko? Mama ta ce, oh, Ummul Khair, sannu da ƙoƙari, har kin gama kenan. Kai ta gada kai kanta a ƙasa. Mama ta ce, to ki bi su ku je mana, ni ma yanzu zan biyo ku. Ta ce, to mamma. Dama da hijab ɗinta a jikinta, fita kawai suka yi, mamma ta haura sama. Little ta shiga motar Nuriya yayin da Amra da Kair suka shiga motar da Musharraf ya ba Mimi ta zuwa makaranta. Sai da suka jira Nuri ta je ɓangaren Musharraf ta dawo tukunna suka jera suka fita tare. Bayan sun isa suka nufi ɗakin. Little da Nuri ne a gaba, sai Mimi tukunna Amra da Kaira a baya. Da sallama Nuri ta tura a ɗakin, da gudu Little ta kan gadon ganin fafinta. Daga ta zuwa kan gadon tana cewa, me ke damun ka Papi kake kwance a asibiti? Ya ce, ba gaisuwa, cewa ta "Good morning Papi." Ya ce, "Morning." Ya ɗago kai sai idan shi ya faɗa cikin nata da ta shigo a ƙarshe. Da sauri ta dukar da kai tana jin jikinta ya ɗau rawa. Mutane ne a ɗakin, akalla sun kai kusan 30, yara da ƙanana. Ƙamshi ta ko'ina da turarruka daban-daban. Gaban gadon ta nufa da basket ɗin abincin na rana a hannunta. Ƙafar ta rawa take yi jin yadda ido yake kewaye da ita. Kusan kowa kallon ta yake a ɗakin ganin baƙuwar fuska. Har ƙasa ta duka ta gaida wasu manyan da ta gani su uku zazzaune akan plastic chair. Da fara'a suka amsa mata. Bayan ta ajiye basket ɗin ta ɗan saci kallon shi. Da sauri ta kawar da kai ganin shi ma kallon ta yake. Cikin ƙasa da murya ta ce, ina kwana, ya jiki? A hankali shi ma cikin dashewar muryarsa ya ce, alhamdulillah. Kan da dumar ta ƙarasa da ta ga mata huɗu zaune suna hira. A ƙasa ta duka ta gaishe su, ma suka amsa mata ba laifi. Baza ido take a ɗakin tana duba inda za ta tsaya. Nan tuni Samura kowace ta samu abokiyar hira. Bayan sun gaggaisa da uncle ɗinsu da kuma sauran antinansu. Wasu matasa biyu kyawawa idan ta ya faɗa kai. Su ma ita suke kallo, gaishe su ta. Ɗayan ya amsa da ɗan murmushi, ɗayan kuma ba walwala ya amsa. Yana maida kan shi kan waya. Kusa da Amra ta je ta tsaya tana lura da yadda ɗaya saurayin ke ƙare mata kallon sama da ƙasa. Ganin kallon yayi yawa kuma 'yan matan gefen Amra suna ta yatsuna fuska ya sa kai ta nufi ƙofa. Yana magana da Little amma yana lura da irin kallon da Sufiyan ke bin Kairi da shi. Ganin ta fice daga ɗakin ya sa ya sauke ajiyar zuciya. Yana mai da hankali shi kan Little. Amra kuma ganin Kairi ta fita sai ta ji babu daɗi. Hakan ya sa ita ma ta bi bayanta. Dube-dube Amra ta fara yi, can ta hange ta zaune kan wani dakali daga bayan ɗakin ta zabga tagumi. Ƙarasawa ce ta zara tagumi, hakan ya sa kai da dagowa tana kallon ta. Murmushi suka yi wa juna kan kai ta ɗan matsa Amra ta zauna. Bayan ta zauna ta ce, familin mu sun cika ɗakin ko? Kairi ta ce, ai kam dukansu ban san su ba, gara ma sa Anti Salima. Amra ta ce, i su da iyayensu ne. Bari ne miki bayani dalla-dalla kafin ki shigo daga ciki. Hararar ta Kairi ta ce, to wa ya gaya miki zan amince balle har in shigo daga cikin?
Amra na dariya ta ce, har sai an faɗa, lalle ni kamar na hango wani ɓoyayyen sirri. Waro ido Kare ta ce, wani sirri? Amra ta fashe da dariya tana cewa, na san ba za ki ki ba ne kawai, amma ba wani sirri. A tsarge Kare ke kallon Amra, kar da har ta harbo jirginta. Ganin tana shirin tona asirin kanta ya sa ta saurin cewa, ina jin ki, suwaye da waye a ɗakin?" Amra ta ce, duk wannan familin da kika gani, Alhaji Mahmud Dukku shine tushen su, da shi da matar shi Hajja Marwa, wanda yanzu duk sun riga mu gidan gaskiya. Allah ya bashi 'ya'ya guda biyu rak a duniya, kuma duk maza, da kakanmu ta wurin uwa da kakanmu ta wurin uba. Alhaji Adam wanda shine mahaifin abbanmu, sai Alhaji Abubakar wanda shi ya haifi su mamma. Alhaji Abubakar da Alhaji Adam sun taso kamar 'yan biyu saboda ba wani tazara ba ne tsakaninsu. Sannan komansu ɗaya, da yake mahaifin sana'ar sai da dabbobi yake. Hakan yasa su ma suka tsunduma sana'ar mahaifin nasu, inda suka yi shura a ciki har kai ga sun yi suna a Dukku da ma Gombe baki ɗaya. A yawace-yawacen da suke yi na safarar dabbobi ne suka haɗu da Asalamiya da ƙanwarta Shuwa a garin Chadi. Su ma ya da ƙanwa ne, iyayen sun mutu sakamakon harin da aka kai wa ƙauyensu. A wurin sai da sauran dabbobinsu don tseratar da rayuwarsu suka gamu, inda Adam ya nemi su zo su koma tare. Don sosai ya tausaya musu jin labarinsu. Tare suka da Najeriya, inda Hajja Marwa ta tarbe su hannu biyu take ba su kulawa sosai jin labarinsu. Haka Alhaji Mahmud ma duk wani kulawa da uba zai bawa a ɗan shi yana ba su daidai gwargwado. A lokacin Asalami yana da shekaru 17, yayin da Shuwa ke da shekaru 12 a duniya. Inda Adam ke da shekaru 26, Abubakar kuma 24. Wasa-wasa soyayya mai tsanani ta shiga tsakanin Adam da Asalamiya sosai. Alhaji Mahmud ya ji daɗin hakan, ba ɓata dogon lokaci ba aka yi musu aure. A nan cikin Dukku suka gina gida irin na zamani. Babban gida mai ɓangare uku. Adam a ɗaya, Abubakar a ɗaya. In yi aure sai ya zauna. Tsakiyar kuma iyayensu. Da kyar suka shawo kan Alhaji Mahmud yadda suka koma gidan gabaki ɗaya. Alhaji Mahmud ya ga ranar haihuwa sosai, don a lokacin ba abin da yake yi na aiki. Haka Jamarwa ita ma ba abin da take yi, haka suka ci gaba da rayuwa cikin tsantsar kwanciyar hankali, dan ba su da wata damuwa har Allah ya azurta Adam da samun ɗa na farko. Alhaji Nasir shine wanda kika gani daga daman ya Musharraf sanye da fararen kayan nan. In kin lura duk ya fi su tsufa. Bayan shekara 2 da haihuwar shi suka sake samun wani ɗa namiji, shine Alhaji Ahmad, shi ma yana nan ciki da sky blue ɗin shadda. Bayan haihuwar Ahmad ne hankalinsa Alhaji Mahmud ya fara tashi akan rashin auren Abubakar. Ya mishi magana ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, amma amsar ɗaya ne, ya ƙara mishi lokaci. Ba irin lokacin da bai ɗibar mai ba, amma ba mata. Da ya gaji kawai sai ya haɗa auren shi da Marwa. A lokacin ta gama sakandare a nan cikin Dukku. Zama suke kamar ba auren daɗi ba, don iya gwargwado suna kula da juna. Allah bai ba su rabo ba sai da suka shekara 5 da aure. A lokacin yayyinsu sun sake samun karuwa, inda suka haifi mahaifinmu wato Sanata Mahmud Adam. Sosai farin ciki ya cika wannan family ɗin, dan sun damu sosai da rashin haihuwar nasa a kan lokaci. Sosai cikin ya ɗaga, sosai cikin ya gagata ba na wasa ba har kai lokacin haihuwa, inda suka samu ya mace ta ci sunan Fatima, mamma ɗinmu kenan. Bayan haihuwarta da shekara 2 suka haifi Uncle Tahir, shi ma yana cikin ɗakin sanye da black ɗin gizina. Bayan shekara 2 suka kuma haifa Anti Rabia, ita ma tana ɗakin. Tun daga kan baban Musa Alhaji Adam ba su ƙara sake samun wata haihuwar ba. Nasir, Ahmad da Mahmud a ABU Zaria suka yi karatu, inda Nasir ya karanci business yayin da Ahmad ya karanci education. Sai Mahmud da ya karanci political science. Sosai suka dawo da nasara mai yawa. A wurin bautar ƙasa suka haɗu da matar shi Aisha a jihar Bauchi, inda suka kulla soyayya mai tsafta. Haka Ahmad ma ya samu matar shi Zulaiha a nan cikin Dukku, da yake shi a nan yayi sabis. Suna gama sabis aka sha biki na ji da faɗa, inda duk suka samu gida a nan Gombe. Haka Allah ya ba su aiki cikin sauƙi, ba su wani sha wahala ba saboda kyan results ɗinsu. A nan Gombe State University Uncle Ahmad ya samu karantarwa, yayin da Uncle Nasir ya samu aiki a wani textile Textile Company. Bayan aurensu ne suka tashi da mummunan rashi na Alhaji Mahmud Dukku. Sosai suka jimanta rasuwar don tabbas sun yi rashin babba. Bayan rasuwar shi da watanni 2, Hajji Maro matar shi ta bi shi. Tashin hankali da suka shiga ba a magana, amma sai suka fawwala wa Allah. Abbanmu kuma ya tsunduma a siyasa, kuma bai da niyyar aure. Sosai ya kashe kuɗi. Sosai ya kashe kuɗi. Alhaji Adam akan siyasarsa ya samu nasarar samun kujerar ciyaman. A haka ya dinga taka matsayi har ya zama ministan man fetur na ƙasa. A lokacin ran mamaji ya kai makura wurin ɓaci da rashin auren shi. Hakan yasa suka yi shawara da babba Abubakar akan su aura mishi Fatima, wato mamma. A lokacin ta kusa kammala karatunta na NCE a nan Gombe, tana zama a gidan Uncle Nasir. San bata ce komai ba saboda ta kasance mai biyayya da ladabi. Ga haƙuri da Allah ya zuba mata. A fili Muhammad ya dinga nuna kiyayya shiga auren, har barazana ya dinga yi wa mamma. Daga baya da ya ga an fi ƙarfin shi sai kawai ya shiru, amma da mummunar kuduri a ran shi game da mamma. Duk da ba kyau ta rasa ba, ba komai ba, duk cikin mu tafi kowa ɗibo kamannin shi wa Arab. Duk da su ma sauran suna da kyau kuma farare ne, amma sai abban mu ya fita chocolate color. Kin ga Adda Nuriya kalar fata shi ta ɗauko. Ba zan iya baki labarin zaman auren da mamma ta ba, wannan kam sai ita ko yaya Musharraf. Haka kuma ba zan iya gaya miki takamaiman laifin Abba ba, saboda kuka ne ya sarke ta ta kasa karasa magana. Rungume ta kai ta yi tana bubbuga mata baya. Sai da ta kuka akalla na kusan minti 2 kafin ta shiru tana share hawayen fuskarta tare da ƙaramin murmushi. Sannan ta ce yaran Uncle Nasir da Anta Aisha huɗu, Hamma Marwan wanda shine zai auri Adda Nuri, sai Maryam wacce kin santa, sai Salim da muke sani, sai autan su Sudes, sa'an Little. Duk tazara mai yawa ne tsakanin su, dan Anta Aisha ta haihu sai ta yi fulanin akalla shekaru 4 kafin ta sake haihuwa. Sai Uncle Ahmad babban ɗan shi ya Sufyan, Salima ita ma kin santa, sai Rufai da Zainab waɗanda kusan kanmu ɗaya. Autansu shine Ibrahim wanda yanzu yake shekara 12. Sai kanin mamma Uncle Tahir da matar shi Hajiya Asiya, ‘'ya'yansu huɗu, Zainab wacce kin santa, sai Farida da Fatima. Su ‘yan biyu ne kuma sa'anninmu, sai auta Anwar, sa'an Little, sai har autar su mamma Anti Rabia mijinta Uncle Ismail. ‘Ya'yansu biyu Afrin da ita ma sa'ar mu ce, sai Sauban sa'an Little. Ajiyar zuciya ta sauke tare da karawa da to kin ji wannan su ne familin murgayi Alhaji Mahmud Dukku. Murmushi Kairi ce ta ce masha Allah. Allah ya ƙara haɗe kanku. Amra za ta amsa kenan ta ji Mimu ta ce ayya ku kuma nan kuka zo kuka ɓoye kuna ta gulman mamma. Kuna ta gulma ko mamma tana can ta damu Musharraf wai ana ta cikiyar ku. Waro ido suka yi a tare suka ce ya Musharraf kuma. Dariya Mimu ta fashe da shi har da kama ciki ta ce irin wannan tsurewar ko dai ba ku da gaskiya ne. Harara Amra ta banka mata tana miƙewa. Kairi ma miƙewa ta zuciyarta na lugudan bugawa. A tare suka nufi ɗakin. Ashe bayan fitar su daga ɗakin ba jimawa Sufiyan ya fita, hakan ya sa zuciyar Musharraf ta kasa sukuni da ya rasa dalili. Har ya je ya wanka ya sauyo kaya daga toilet ya fito ya ga ba su dawo ba. Ran shi ya je wani mugun ɓaci ya dinga buga tsaki wanda sai da kowa ya tambaye shi ko lafiya ya ce kanshi ne ke sara ga mura ta ƙi barin shi. Ta toshe mishi ƙirji. Duk sannan suka yi mai da kai kawai ya amsa. Hammar ma ta dawo bai bar ɗan ƙaramin tsakin nan ba. Idon shi ko yana kan ƙofar kur kamar mai jiran wani abu mai matuƙar muhimmanci. Ganin ba su da niyyar shigowa yasa yana kallon mamma ya ce ina Amra ne? Ina son in tambaye ta wani abu. Anti Zulai ta ce ai sun ɗan jima da fita da yarinyar nan da su Farida suka ce mai aikon ku ce. Ya ma sunanta? Mamma ta ce a wai Ummul Kairi. Hannu Anti Zaliya ta juya alamun bata sani ba. Waya Amra mamma ta kirawo sai ta ji ta a cikin jaka a gefen su. Ashe bata fita da ita ba. Sallama da su Uncle Nasir ke musu ne sa hankalin mamma ya bar kansu Kairi. Da ɗaya ɗaya suka dinga ficewa sai ɗakin ya saura sai su tukunna. Sannan mamma ta ce ni kam ina yaran nan suka shige ne. Musharraf da tunda su Uncle Nasir suka fara tafiya ya sulale ya kwanta tare da lumshe ido.
Yana ta yaƙi da zuciyar shi da ya rasa gane abin da yake ji. Ƙoƙarin controlling ɗin kanshi yake yi, amma abin na neman fin ƙarfin shi. Jin mamma ta yi maganar dubo su ne ya sa ya sauke ɓoyayyar ajiyar zuciya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.